Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Zafin Hawaye Na, wanda Balkisu H. Muhammad, matar Awalu by Force Zage, ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Abubakar, mahaifin Nasma, ƙananan maganganun da suka dinga dawo masa ne ya sa ran yin baƙi ƙirin. Haka ya dawo asibiti cikin rashin kuzari, ya turo ƙofa ya mance ma da sallama. Haka ya sa Bilkisu ta kasa ɗauka ido daga kansa. Gargaɗin likita ya shiga dawo mishi, da sauri ya saki fara'a. A sace dubi Nazma, ya ga ita ma shi take kallo, sai rage tsayinsa, hannunsa ɗaya dafe a jikin gado. Ya lura tana son fahimtar tashin hankalin da yake ciki, yin hakan zai iya haifar da matsala. Yana murmushi ya ce, "Daga gurin likita nake, ya sanar da ni nan da kwana 3 za ki iya samun sauƙi, amma in har ba kya tunani." Ta kaɗa kai kurum, ya koma ya zauna yana kallon Bilkisu. Yanzu nan kuma muka yi waya da ogana, gobe zai dawo. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ta faɗaɗa murmushinta cikin yi mishi fatan dawowa lafiya. Kallonsa kurum take yi tana tunanin waye wannan wanda dukkan alamu sun nuna yana da babban matsayi a gurinsu. Bata dai ce komai ba, ta shiga ƙoƙarin kwanciya. Bilkisu ta yi saurin taimaka mata ta kwanta, ta mai da idanunta ta rufe. Tun da ya zauna hirar mutumin kurin suke faman yi. To washe gari Bilkisu na gindin famfo a haraba asibitin suna hira da wata mace, tun zuwansu asibitin ta yi sabo da ita. Anas ta hanga riƙe da ledoji niki-niki, ta faɗaɗa fara'ata, ya ƙara so ya durƙusa ya gaida ta tare da tambayar mai jiki. Ya miƙe ya nufi ɗakin da Nas Balkisu H. Muhammad, matar Awalu by Force Zage, ta wallafa. Kuma idan masu haro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji yadda dangantaka ta yi tsami a tsakanin Momi Amina da ƙanwata Jamila, da har muka ji tana cewa, "Yau sai na yi maganin ki, yau sai na gwada miki wace ce Amina." Muka ji ba kunya Jamila ta ƙwace kanta tare da hankaɗa Momi Amina gefe, ta shiga zuba mata zagi da gori har da tonan silili. Idan Amina ya raina fata, ai tuni ta ƙara afka mata ta shaƙe ta, tana faɗin, "Musina ta soke da keta sai kin gabata numfashi. Daga yau na cire ta daga jerin yan uwana, ba ni ba ita, ki taso na ce." Muka ji Musina kan ko motsi ba ta yi ba, ihun Jamila ne ya sanya ta bar ɗakin. Da ke cewa, "Na ƙyale ki ne saboda yana da sauran mutunci na a idon yaranki. Kin sani albarkacin kaza kadangare ke shan ruwan kasko. Yanzu kuwa zan gwada miki wace ce Jamila." Da yi kukan kura ta juya da Momi Amina, ruwan cikinta ta hau ta dinga jibgarta tana yi tana ihu, a zuwan ita ake duka. Duk da Momi na ihun kuka, amma kukan Jamila da ihunta ya hana a jinata. Muka ji da ta ji uwar bari sai ta koma kiran Mahusina, ita kan Jamila ta ƙara buɗe murya. Lalle makircin Jamila ya shallake tunaninta, sai da ta tabbatar ta gama jibgata sannan ta ɗaga ta. To anan muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Alhaji Awal ke ce wa ɗansa Muhsin, kayan min magana ka samu mata, sai dai na ji shiru. To lokaci ya yi da za ka ƙarfafa batunku, musamman in ka yi la'akari da yadda Amina ke son hallaka ka. Ka yi haƙuri Daddy, wadda nake gaya maka an yi mata miji. Ban fahimce ka ba. Ina nufin an ba da ita. Shin ka daina son ta ne? Ko ɗaya Daddy, na yi haƙuri ne saboda neman aure cikin nema haramun ne. Sai dubi ɗan nashi yana nazarin shi. Ya lura yana son Nazma ƙwarai da gaske. Don haka ya ce, "Ina son ka bani dama zan je na tattauna da iyayen yarinyar." A ka yi haƙuri Daddy, mutumin nan a ƙarƙashi na yake, kada yi tunanin zan yi amfani da wannan daman ne.
A na yi maka alkawari ba zan tursasa shi ba, akwai abin da nake son tabbatarwa. A ɗaya ɓangaren kaka, kayi bako a waje, Anas ya ce da kaka. To bako kuma baka san shi ba? A ni ban ma taɓa ganin shi ba. To ko dai magana ko ka ɗauko min? Ni dai kaka ban sani ba, sai dai ko su. Ya miƙe ya nufi waje cikin maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Awal sanye cikin babban riga, kallo ɗaya za ka yi mishi ka tabbatar da bai zai nuna matsayin shi ba. Cikin girmamawa ya gaida kaka, shi dai ya kasa sakin rai saboda fargaba. Zai fi kyau mu samu guri don maganar tamu na da tsawo. Akan yarana ne ko? A'a, akan jikarka. Komawa suka yi daga zauri inda Alhaji Awal ya karanto mishi duk abin da ya kawo shi da kuma abin da Abubakar ya ce da Muhsin. Kaka ya saukar da ajiyar zuciya, tabbas haka magana shi take, sai dai har yanzu mun kasa cimma matsaya, domin yarinyar kusan yara biyar ne ke kanta, kowa na son shi za a baiwa. Ɗaukar ta a baiwa ɗaya zai iya haifar da matsala cikin dangi, don haka yaronka ya zama raba gardama. A cikin gidan nan ba mu auren bare, sai dai na amince maka a dalilin Abubakar. Kun zame mana yan uwa, na mallaka wa yaronka Nazma, sadaki kawai za a kawo. Alhaji Awale dinga zuba godiya, yanzu shi in ya sami lokaci sai ya je gurinta don su fahimci juna. Ubangiji ya sanya alheri a mu. To kaka ke cewa Abubakar, kai me yasa ka yi haka? Ko akwai wanda ta kawo maka da sunan tana so? A babu kaka, ina tsoron matsayinsu ya fi namu. A tunanina in na amince aka yi abun nan za ta zama cikin gori. Ka duba ka gani a ƙarƙashinsa nake. A duk wannan ba hujja ba ce, ai shi arziki na Allah ne, yanzu ni na amince musu har ma na basu. A sanye ya ce shikenan kaka, abinda ka tsara shi za a bi. To abinda kaka bai sani ba, gaba ɗaya zancen Muhsin ya karaɗe gidan. Lokacin da Abubakar zai fita ya sha habaici, ai daman sai dai a bada ita sadaka, wa zai kwasa, mu Allah ya isa ma da ta tozarta sunan babban gida 'yar sadaka. Ire-iren maganganun da suka dinga yi kenan, murmushi kawai ya fita. To a can kuwa Abubakar ke cewa matarsa Bilkisu, ina jin kunyar sake haɗa ido da mai gidana, ban san abin zai kai ga haka ba. Mahaifinsa ne ya zo yana roƙona, kaka ya amince mai gida ya auri Nasma. To ai abin da na so tunasar da kai tuntuni kenan, mutumin nan ba zai taɓa wulaƙanta mu ba don ya auri 'yarmu. Ya ka ne Bilkisu, amma duniya ce yanzu ta lalace. Mutumin da baka yi zaton zai yi abu ba sai ka ga ya aikata. Yanzu ina Nazman take? Bilkisu ta ƙwala mata kira, ta shigo a sukwani ta durƙusa, ya so mai mata maganar. Ba ƙaramin ƙarfin hali ta yi ba don ji ta yi gaba ɗaya gurin na juya mata. Kada ki ba mu kunya, kin ga dai yadda ‘'yan uwanki ke kyamaki, shi kan bai kai ga ƙarasawa ba, Bilkisu ta yi saurin katse shi. Abubakar, ina tunasar da kai hakan da kake yi kanka kake daɓawa wuƙa, kana neman koya wa ‘'yarka ƙin ‘'yan uwanka, ko mai ya faru a tsakaninku ne, kuma ma ita Nazma ai su ce halak, duk abin da suka yi mata kansu suka yi wa, abin da ka kira ta ka gaya mata banda tashin tashina. Ya jinjina kai, hakika Bilkisu ta fi shi hangen nesa. Ta kan Nazma ba su san ta san abin da ke faruwa ba. Ya dube ta, ya kika gani Nazma, kin amince? To ta lura gaba ɗaya idanunsu na kanta, don haka a sanye ta ce, baba, ka cancanci ka bani duk wanda ka so, duk wanda ka zaɓa mun zan karɓe shi da hannu bibbi, wallahi na amince. To alhamdulillah Nazma, na gode, Allah ya miki albarka. Insha Allahu ba za ki nadama wannan aure ba. Albarkan mu za ta yi ta bibiyarki. Ladabin ki da biyayyarki a gare shi shine zai zama tukuicin mu a gare shi. Ko da yake na sani abinda mai gida ke mana Ubangiji ne kawai zai iya biyan shi. Nazma, Ina taya ki murna, wallahi kin yi miji ɗan gaske. Ba wai ina nufin don yana da arziki ba ne, a'a, ina yi miki kwaɗayin halayyarsa ne. Mutum ne mai tsoron Allah da sanin mutuncin ɗan adam. Kin gani talaka ne, a ƙarƙashinsa nake, amma yakan bani girma tun kan ma ya san ina da ki. To zan baki kulawa, na yi alkawarin zan faranta ranki. Don haka don Allah kada ki bani kunya, ki yi koyi da halayyar mahaifiyarki. To ko da ta koma ɗaki, faɗawa ta yi a gado, kuka mai ƙarfi ya zo mata wanda ta rasa dalilin yinsa. To lokacin da Abubakar ya hango Muhsin zaune a kan mota, duk sai ya ji kunya ta kama shi. Allah ya saka da mai gida ya yi mishi mummunar fahimta. Ya diro daga kan motar, ƙoƙarin risanawa yake yi, shi ma Abubakar na ƙoƙarin yin hakan. Malam, ni ne wanda kaka ya turo. Kunya ta ƙara kama Abubakar, bai iya yin magana ba, ya yi saurin barin gurin. A cikin gidan, Nazma na kalba kan Yusra, ya dube ta, ki je kina da bako a ƙofar gida. Ras gabanta ya buga, ta amsa da to. A sanye ta nufi ɗaki tana ƙoƙarin sanya hijabi. Bilkisu ta faɗo ɗakin ta numfasa, gwara ki sa ma zuciyarki haƙuri a matsayinki na wacce ke son goge laifinta. Sumsum ta yi waje, ta wutsiyar ido ta dinga satar kallonsa. Ta durƙusa ta gaida shi, cikin murmushi ya amsa, ya sumi. Ta ce lafiyar su ƙalau. Daga nan ta tsuke baki, ya rasa ta ina zai faro mata, yana jin kansa cikin kunya, ga wani irin sonta da ke ƙara ratsa dukkan sassan jikinsa. Ya soke ajiyar zuciya, dole bi ta cikin hikima. Ya dube ta, Nazma, kina zuwa Islamiyya kuwa? Ta ce ina zuwa, amma na kwana biyu ban je ba. Ya ce izufinki nawa? Ta ce ai na sauƙi. A ki ce da malama nake tsaye. Ta ce To me yasa ba za ki koma ki yi hadda ba? Na fara haddan ai. Cikin risina harshe take mishi magana. Yusra ce ta yi sallama ta durƙusa bayan ta gaida shi. Wai ka shigo in ji baba. Anya, ai ni lokacin tafiya ta ma yayi, in kin shiga ki ce ina gaida Ummi. Ta ce to. Ta miƙe ta koma ciki, ya dubi Nasma. Yusra tana da hankali. Ta sake cewa. Sai ya duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi. To, ni fa zan wuce. Ta ce Allah ya kiyaye hanya. Ya murmushi kurum. Alhaji Awal zaune a farfajiyar gidan shi, ta kawai yake ƙoƙarin buɗewa, sai Muhsin ya fito daga mota yana kallon su cike da tausayi ya ƙaraso. Dadi, sanda gida. Ya ja kujera ya zauna yana kallon Dadi. Yana son yin magana, Alhaji Awal ya lura da hakan, da haka ya ce, Muhsin, ya aka yi ne? Sai nuna takawai ɗin, ka sani matan nan shaidaniya ce, don haka ina tsoro ba zan iya sakewa hana amince da ita ba. Ya jinjina kai, haka ne Dad, amma in haka ne me zai hana ka ƙara aure? Sai Alhaji Awal ya murmushi irin nasu na manya. Banda kai da abinka, ai yanzu lokaci ya ƙure mun, ina zan je in tsaya hannu ambata wata mace kalmar su. Dadi, gaban min komai in har ka amince mun. To shi kenan Muhsin. Ya tashi ya shiga ciki, yayin da Muhsin ya ci gaba da zama a gurin. To kamar yadda ta saba, yau ma rufa masa baya take ƙoƙarin yi, sai ya dakatar da ita gurin ta hanyar daka mata tsawa. Cikin kuka take neman afuwa. Amina, ba zan gaji da shaida miki darajar Muhsin nake zaune da ke ba. Alfarma shi ce ke riƙe da ki. Banda haka da tuni na daɗe da sallamaki. Wallahi baƙin ƙirin nake kallon ki. Da kin san yadda nake ji idan na ganki, da baki gangancin nufata ba. In kuma kika ci gaba da bibiya ta, zan rabu da ki rabuwa ta har abada. Ya shige ɗaki, ita kuwa ta zube a gurin tana kuka. To dukiya auren da aka kai ne ta gigi ta hankalin mutan babban gida. Wannan karan har makota sun ji labari. Wannan karan kam Abubakar da jama'ar unguwar ke ganin mutuncinsa fiye da duk wanda ke babban gida, shi yasa ma da ya samu ci gaba suka dinga taya shi murna, sai gashi yanzu suna faɗin ya shiga ƙungiyar asiri.
Dama su ne suka saye shi ya sai da 'yarsa, saura a saurari labarin mutuwarta. Shi kan shi kaka dukkan 'ya'yan shi sun so ya mishi tawaye akan ba za a ba da Nazma ba, ko da yake su sun san gaskiya sarai, sun san cewa arzikin Muhsin gaskiya ne, musamman da ya zo gidan yau. To a sashen kaka aka baza katuwar tabarma ya zauna, inda kaka ya dinga mishi sanda zuwa tare da saka mishi albarka. Iya sarrafa harshen shi ya sanya ya dinga ƙaunar tsohon, hakan ya ƙara mishi ƙaunar Nasma. Cikin hikima kaka ya dinga watso mishi tambayoyi daki-daki. Daɗi ya kama kaka. Allah sarki Nazma, mun ga jarabawa a kanki, ashe ke ce za ki yi dace, ya faɗa a zuciyar shi. A fili kuma ya murmushi ya juye da mishi tsiya. Na shaƙu da matata fiye da tunaninka, yau gashi rana ɗaya kana son ɗauke ta. To ina tabbatar maka da cewa ba za mu shirya da kai ba, ya faɗa cikin sigar wasa. Musun ya sunkuyar da kai yana murmushi. Kakai dubi Yusuf ya ce, maza kira sauran iyayen su ga surukinsu ko? Babu wanda bai halarci gurin ba banda Baffa Hamza. Da zai tafi, ₦200,000 ya baiwa kaka, ya ƙara da ₦300,000 wai a raba ma yara. A ƙofar gida su kawu Yusuf suka raka shi bakin mota, jikinsu a sanyaye. Wannan shine surukin nawa? Muryar Baffa Hamza suka ji. Kawu Yusuf ya ce, eh shine. To ina son ku bar gurin nan, zan gana da shi tunda ku kun gama gaisawa. Kawu Musa ya dubi su kawu Yusuf suka yi sak, sun yi shiru su ji abin da Muhsin zai ce. Ok, ba damuwa. Suka ɗan ja gefe. To, ni ne shugaban gidan nan, don na girme musu, duk hukuncin da nazartar ana amfani da shi. Shi kan shi kaka umarni na yake bi. Muhsin ya shiga bin shi da kallo. Shi me dangantaka shi da duk waɗannan maganganun? Kasan shi aure a ka'idan musulunci sai an yi bincike, daga bisani wasu kan yi istihara. Dala Alhaji kai haƙuri, sauri nake yi, sai mun sake haɗuwa. Zai sake magana kurin ya bashi a gurin ya je ya shige motar shi. Ya dubi Muhsin, bai taɓa haɗuwa da tantirin mara mutunci irin Muhsin ba. Ya ta ƙarƙare ya shaida mishi matsayin shi a gidan, amma bai ji tsoro ba ya kantara mishi wannan rashin mutuncin. Ya ɗana harshe tare da kaɗa kai, za ka ga abin da zai biyo baya. Kai tsaye shige sashen kaka ya zube a gaban shi kamar wani yaro. Kaka ya dube shi, ya aka yi ne Hamza? Ya sanya murya, ka yi haƙuri, hakika na gane ban kyauta ba, amma na yi alkawarin ba zan sake saba bin umarninka ba. Na amince Garzali ya zamo mijin Nasma. Kowa ya ɗauke wuta, ikon Allah, Ubangiji ya kawo mu zamani, duniya ina zaki da mu? Kaka ya ce a ransa. Ayya, ai bakin alƙalami ya riga ya bushe, ka san ni bana magana biyu, sai dai kuma na yi munna da ka fahimci gaskiya har ka yi nadama. Na yafe maka domin yau zuciyata a wanke take tas, yanzu kan Nazma ta riga ta yi miji, sai dai in ka ga dama ka bi ta da addu'a. Kaka na san ranka ne ya ɓaci, to ka yi haƙuri, shi kan shigar zalin hankalin shi gaba ɗaya na gare ta. Ya kamata a ce wannan daɗaɗɗen tarihin babban gida kada ya rushe a sanadin Nasma. Nasma yarinya yar ƙarama ita ce za ta lalata komai namu? Kaka ya miƙe. Zantuttukan ka ba za su yi tasiri a gare ni ba, gwara ka yi shiru. Zambar ya miƙe tare da rufa mishi baya. Hamza bana magana biyu. To masu haro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da shawarwari, sharhi ko ra'ayoyinku a dandalin.